أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نرحب بالجميع في هذا الصباح المبارك، ونسأل الله عز وجل أن يجعله صباح خير ورشد وفلاح للجميع. اللهم بارك في هؤلاء النسواء، اللهم بارك في أولادهن، اللهم بارك في أزواجهن، اللهم بارك في أمة محمد صلى الله عليه وسلم. Shikenan na somo da larabci, malai wa'azinsa da larabci. Larabawa waɗannan za ka yi da larabci sheko eh? Sai a yi da larabci ko? Masu so a yi da larabci su ce Allahu Akbar. Masu so a da Hausa su ce Allahu Akbar. Ah, to an yi daidai ke.
Suka yi mana shayar.
A karama kalla daru ummahatul mu'minin ciya ta iyaye mata da ake koya musu karatu da sana'a. Kusan ƙarƙashin cibiyar ne muka gayyato Malama Halima da ƙungiyar ta West Africa suka zo Sakkwato suka ƙaddamar da daura ta sati ɗaya da kwasa-kwasai. Kuma malam shi ma yana da cibiya mai kama da wannan wadda take koya da karatu da sana'a. Zuwa malam a ƙwararren lokaci karkala minti 30 cal muke da su a ila su da muka su zama 40 su kai 50 anya. To kaji na yara sun ce sai safe. To Allah ya muku albarka, Allah ya yi albarka cikin karatun da za a yi, ya sa ya zama mai amfani a gare ku. Karau kala, bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله. Yau muna 16 ga watan Sha'ban, hijira 1443, wanda ya zo 19 ga watan uku 2022. Kamar yadda kuka ji daga malaminmu Sheikh Professor Mansur Ibrahim Sokoto, ko da ke an ce ana cin Sokoto a daina cewa Sokoto. Allah ya ƙara masa albarka da tsawon rai mai albarka da imani da tabbatuwa akan sunna. Wannan gida mun zo shi kusan shekara sama da 10 da ya wuce, bayan Allah ya sa an mallaki wannan guri a matsayin waƙafi na gidan sahabbai da Ahlul Baiti a cikin wannan gari na Sokoto. Kuma gashi yanzu ya zama wani ɓangare na Daru Ummahatil Mu'minin. To Allah ya muku albarka.
Abinda ake karantawa ake koyo, Allah ya sa ya aiki shi, Allah ya sa kuma ya zama dalilin tsira. Zan fassara aya ta 35 a cikin Suratul Ahzab. Wanda suke da mushafi sai su buɗo ayar, wanda kuma abun ɗauka sai sauka, wanda kuma za su koma gida don su yi nazari akan ita wannan aya, sai a kuma ƙara yin nazari a kanta. Wannan aya, kamar yadda kuke gani, ita ce aya 35 a cikin wannan sura ta Suratul Ahzab. Kuma da farko, kafin a zo kan ayar, akwai shimfiɗa da Allah ta'ala ya a kan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce, ya nisa annabi, ya ku matan annabi. Wato mun koma aya ta 32 kenan. Lastunna ka ahadin minan nisa'i. Da ya ku matan annabi. Matan annabi alaihi salatu wassalam su ne matan da suka fi kowace mata daraja a duniya. Kamar yadda 'ya'yan annabi alaihi salatu wassalam su ne 'ya'yan da suka fi kowane 'ya'ya daraja a duniya. To sai Allah ta'ala ya keɓanta matan annabi alaihi salatu wassalam da kira, ya ce, ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i. Ya ku matan annabi, ba daidai kuke ba da ragowar mata, ba za a kwatanta ku da kowace mace a duniya ba. In ittaqatunna fala takhda'ana bil qawli fayatma allazi fi qalbihi maradun. Idan kuka kiyaye Allah, kuka ji tsoron Allah, to kada ku dinga rangwada muryarku, domin kada wanda yake da ciwo na sha'awa a zuciyarsa ya kwaɗayi ko ya tsamani ko ya sa rai. Wa ƙulna ƙaunar ma'arufa, in za ku faɗi, ku faɗi magana wacce ta dace da shari'a. Wa qirna fi buyutikunna, ku tabbata a cikin gidajenku, ku yi zamanku a gidanku. Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula, kada ku fita kuna yin tabarruji, kuna caɓa kwalliya da ado irin wanda ake yi a zamanin jahiliya. Wa aqimna salata, ku tsaye da sallah, ku yi sallah. Wa atina zakata, sannan ku ba da zakka in Allah ya muku arziki, ya ku mata. Atina Allah wa rasulahu, ku bi Allah, ku bi manzan Allah. Inna ma yuridu Allah, kadai abin da Allah ke nufi, li yuzhiba ankum rijsa, yana son ya tafi da ti da kazanta da najasa gare ku, ahlal baiti, ya kuma abota wannan gida na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yudahhirakum tathhira, kuma Allah ya tsarkake ku tsarkakewa. Wazkurna, kuma ku tuna ko ku ambata ma yutila, abin da ake karantawa, fi buyutunna, a cikin ɗakunanku, min ayatin lahi, na ayoyin Allah, wal hikima, da kuma koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah kana latifan khabira. Allah ta'ala ya tabbata shi sifarsa da sunansa mai tausasawa ne ko mai cikakken sanin abin da ya ɓuya ne da abin da ya bayyana a fili. Sai Allah ta'ala ce, innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashi'ina wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was sa'imina was sa'imati wal hafizina furujahum wal hafizati والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Anan an faɗi siffofin maza guda 10, Aka faɗi siffofin mata irin wannan siffofin guda 10, wanda ya nuna kenan Alƙur'ani yana magana ne da maza, yana magana ne da mata. Mafi yawan dokokin musulunci za ka ga cewa sun haɗa maza ne da mata, amma akwai wasu dokoki da suka shafi mata kawai, akwai wasu dokoki da suka shafi maza kawai, amma ba su suka fi yawa ba. Mafi yawa ƙur'ani dokokinsa na maza ne da mata gaba ɗaya. Inaman nisa'u shaqa'iqur rijal. To za mu duba waɗannan siffofi guda 10, kowace ta duba a matsayinta na ɗaliba, ta ga cewa waɗannan siffofi da aka lissafa guda 10, daga ciki wane siffofi ne kike ɗauke da su, kuma wanne ne kike buƙatar a ƙara jajircewa, domin a ƙarshen ayar an faɗi sakamakon wanda suke ɗauke da waɗannan siffofi guda 10. Shine me sakamakon? A addallahu lahum magfiratan. Allah ya shirya musu samun gafara. Duk wannan wahala da muke, mai muke nema? Gafara. To sai Allah ya ce duk wanda suka haɗu siffofin nan, a addallahu, Allah ya tanadin lahum a gare su magfiratan wa me wa ajran kuma azima. Allah zai musu gafara kuma suna da gwaggwaban lada, gwaggwaban lada, lada mai yawa, lada mai girma. Saboda haka siffa ta farko Allah ya ce innal muslimina wal muslimati. Wato siffa ta farko ma ka zama musulmi. In baka zama musulmi ma akwai matsala. Shi sa ni malamin mu ya ce kakka je lahira da laifi biyar. Kaka kuskura ka je lahira da laifi biyar. Na farko, kakka je wa Allah kana kafiri. Na biyu, kakka je wa Allah kana mushriki. Na uku, kakka je wa Allah kana munafiki. Na huɗu, kakka je wa Allah kana murtaddi. Na biyar, kakka je wa Allah kana dan bid'a. Subhanallah, Allah ya tsare mu. To me magani? Yace magungunan waɗannan abun guda biyar ga su. Duk wanda ya san shi kafiri ne, me zai yi? Ya musulunta. Wanda ya san shi mushriki ne, me zai yi? Ya koma tauhidi. Wanda ya san munafiki ne, me zai yi? Ya koma kan imani. Wanda ya san shi murtaddi ne, me ya kamata yi? Ya tuba ya koma kan abin da yake karyatawa na musulunci. Wanda ya san shi dan bid'a ne, me zai ya koma kan sunna. Waɗannan laifuffukan guda biyar in ka tsare su, to komai yana da sauƙi. Kowane laifi kake yi, in dai ka fara da biyar, ka tsara biyar ɗin nan, to yana da sauƙi. Ba wai ka sha ba, amma dai yana da sauƙi. Wannan biyar ɗin, ƙara bid'a ma ana kasa ta biyu, akwai mukaffira, akwai mufassika. Munafunci ana kasa shi biyu, akwai annifaqul akbar, akwai annifaqul asgar. Shirka ana kasa ta biyu, akwai ashirkul akbar, akwai ashirkul asgar. Kafirci ana kasa shi biyu, akwai alkufrul akbar, akwai alkufr al-asgar. To duk da kaji an ce annifaqul asgar, wasu munanan sufofi ne. Duk da kaji an ce alkufrul asgar, wasu munanan sufofi ne. Duk da kaji an ce ashirkul asgar, wasu munanan sufofi ne. Amma da aka zo ridda ba a ce ar-ridda al-asgar ba, saboda ita ridda ko ƙwayan zarya ka ƙaryata a musulunci kawai ka fita. To kowace ta duba, ke musulma ce, alhamdulillah. Da haka kowa ya shigo musulunci, kowa ya koma kan tauhidi, ya koma kan imani, ya koma kan kurakuran da yake tuba, sannan kuma ya koma kan sunna. Al-muslim man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Al-muslim, al-islam huwa al-istislamu bit-tauhid wal inqiyad lahu bit-ta'a wal khulus wal bara'atu min ash-shirki ahlihi. Musulmin ƙwarai shine wanda ya miƙa wuya ga Allah bit-tauhid wal inqiyad lahu bit-ta'a, ya sallama wa Allah, yi na yi bari na bari, wal khulus wal bara'atu min ash-shirki wa ahlihi, ya kuma kuɓuta yayi nisa daga shirka da.
Da masu aikata shirka. Saboda haka kun ji, kun riƙe waɗannan biyar ɗin ko? Wanda zo ƙarshe zan yi tambayoyi ne. Ni ba na son ina karatu ana bari na da shi. Na fi son a dinga haddacewa, ana riƙewa, ana rubuta. Da haka wace ce za ta iya kawo mana wani biyar da na fa? Ana yi ana tambaya ne. Wace ce za ta iya kawo biyar? Za ki iya? Bismillah. Kana kafiri. To me maganin kafirci? Awwa. Na biyu. Kana ya mushiri. Me maganin shirka? Allahu akbar. Na uku. Mubtadi. Me maganin bid'a? Sunna. Allahu akbar. Na huɗu. Munafik. Me maganin munafinci? Imani. Allahu akbar. Saura ɗaya. Allahu akbar. Wannan malama ce, babban malama ce. Allahu akbar. Duk malamai ne ashe ku. Ashe ni ko kwashe karatu na ma in tafiya ta. Na'am. Masha Allah, barakallahu fiki. Wa fikum wa fikunna jami'an, barakallahu fikunna. To kun ga wannan karatun mai tsada ne. In Allah ya sa mutum ya kiyaye abu biyar ɗin nan, to ya kiyaye manyan laifuffukan da ba a shiryawa da Allah in aka je da su. Allah ka tsare mu. To sai musulunci, sai imani. Musulunci yana da rukunai guda biyar ko? Shi da mutum sai Allah, sallah, azumi, zakka, haji. Su ne ayyukan musulunci na fili. Su da a taƙaice wanda ba sai mun yi sharhin su ba ko? Na biyu, wal mu'minina wal mu'minat, da mu'minai maza da mu'minai mata. Muminai maza, muminai mata. Imani shine abu na biyu. Imani zan faɗa abubuwa guda biyar shi ma a kansa. Na farko, ta'ariful iman lugatan wasila. Iman a harshen Larabci yana ɗaukan al'amnu wal istiqra wa tasdiq. Al'amn allazi at'amahum bin ju'in wa amanahum min khawf. Yakan zo da ma'anar tasdiq, wa ma anta bi mu'minin lana walau kunna sadiqin. Afatadumuna an yu'minu lakum. In kaga lamun a gabansa yana nufin tasdiq. In bi ya zo a gabansa kuma yana nufin iqrarul qalbi, zuciyarka ta yarda. Kama amantu bi amantu billahi, billahi, amantu lahu, amantuhu. In ka ce amantuhu, kana nufin na amintar da shi, ba zan cuce shi ba. To ya samu aminci. Allazina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmi ulaika lahum al-amnu, al-amnu wal istiqra. A fassarar malamai, in an ce imani, huwa an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi. Daka yana da tushe nawa? Tushe shida. Na uku, imani qaulun wa amalun wa atiqadun yazidu bi ta'a wa yanqus bil ma'siyati. Abu nawa kenan? Al-imanu qaulun wa amalun wa atiqadun yazidu bi ta'a wa yanqus bil ma'siyati. Imani qaulun ne, akwai ayyukan baki da baki zaka faɗe su amma imani ne. Ayyukan imani ne amma da baki ake so a faɗe su, kamar tilawar Qur'ani, faɗar kalmar shahada, zikiri, ambaton Allah, shiga sallah da kabbara, fita da assalamu alaikum, duk wannan sai kayi da baki. Shi yasa sallah ake kiranta aqwalun wa af'alun muftataha bitakbir muhtatama bitaslim. In kana sallah aqwalun wa af'alun kake kawai, qaulun wa fi'lun. Karatun Qur'ani qaulun ne, tasbihi qaulun ne, tahiyya qaulun ne, salatin annabi qaulun ne.
Kuma fi'ilin kai ruku'u, kai sujada, ka ɗago ka koma, fi'ili kake ta yi. Da haka aka ce aqwalun wa af'alun muftataha bi Allahu akbar, muftatama bi assalamu alaikum. To ka kai sallah. Da haka al-imanu qawlun wa amalun wa i'tiqadun. Qawlun bil lisani wa amalun bil arkani wa i'tiqadun fil jinani, yazidu bi ta'ati Rahman wa yanqusu bi ta'ati shaitan. Sana abu na huɗu, al-iman lahu ta'amun, wal iman lahu halawa, wal iman lahu haqiqa, wal iman lahu sha'ab. Al-iman lahu halawa, imani yana da zaƙi. Me zaƙin imani? Zaqa ta'amal iman man radiya billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama nabiyan wa rasula. Sannan al-iman lahu halawa, thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman, an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an ya'uda fil kufri ba'da an anqazahu Allah minhu kama yakrahu an yulqa fin nar. Wal iman lahu sha'b. Al iman bid'un wa sab'una shu'ba, a'laha qawlu la ilaha illa Allah, wa adnaha imatatul adha an at-tariq, wal haya'u shu'batun min al-iman. Al-iman qawlun wa amalun. Al-imanu, imani yana da rassa guda 77 ko 67. Mafi girma a ciki shine ka ce la ilaha illallah. La ilaha illallah menene? Qaulun ne. Sannan wal haya'u shu'batun min al-iman. Haya, ka zama kana da kunya, to shi ma imani ne. Al haya'u la ya'ti illa bi khair. Al haya'u shu'batun min al iman. Wa imadatul aza an tariq. Imadatul aza an tariq, ɗauke abin da zai cuci mutane akan hanya, min al iman. Kina tafiya sai kika ga kwalba, ko kika ga tsinke, ko kika ga wani abu da wani zai taka iji rauni, sai kika ɗauke, ko ƙashi. In kika ɗauke shi akan hanya, to alama kina da imani. Wannan ya nuna kina da imani. Akwai wanda wannan ya kai shi aljanna. Ra'aytu rajula yataqallabu fil jannati fi shajaratin qata'aha ala dhahri tariq kanat tu'zi nas. Naga wani mutum yana kai komo a cikin aljanna saboda wata bishiya da ya sare ta, ta kasance tana cutar da mutane, sai ya shiga aljanna. Daka imani. Sai abu na huɗu, al'iman. Akwai nawaqidul iman. Allah ya tsare mu da nawaqidul iman. Akwai annawaqid qawliya, akwai fi'liya, akwai itiqadiyya, akwai tarkiya ma. Allah ya tsare mu daga abin da suke warware imani. Akwai na kudirewa, akwai na faɗa, akwai na aikata, akwai na bari. Aka ce to me na bari? Aka ce wucewa kai kaga Qur'ani a cikin kwata sai ka wuce. Wucewa ka ya nuna ka yarda da zaman sa a kwata kenan, sai hukunci ya hau kanka. To Allah ya tsare mu. Sai abu na uku, wal qanitina wal qanitati. Wal qanitina, qunut asalinsa ibada, ka tashi kai ta ibada shine qunut. Amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman. Kun ga an kirawo sajidan wa qa'iman, ya Maryamu quniti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in, wa kanat min al-qanitina. Wa qumu lillahi qanitina, duk da nan ma'anarsa sakitin. Da haka qunut yana nufin ibada. Shi yasa kuka ga akwai kunuti a wutiri, akwai kunuti da ake kiransa kunutin nazil da kuma kunutul wutiri.
Me muke cewa a qunutul wutri? Allahumma hadini fi man hadaita wa tawallani fi man tawallaita. Kai, wannan addu'a da daɗi take. Tawallani fi man tawallaita wa afini fi man afaita wa barik li fi ma a'taita wa qini sharra ma qadaita fa innaka taqdi wa la yuqda alayka innahu la yadhillu man walaita wa la yu'izzu man adaita tabarakta rabbana wa ta'alaita. Mutum ya Allah ya amshi wannan addu'ar a wuturinka kullum, kuma sai kayi wannan addu'ar, kuma ita ce ta ƙarshe, daga ita kayi sallah wuturi sai kai sallama. Tana cikin abin da in ka karanta bukatun kuma ka ga dukkan bukatun da muke so ne na yau da gobe, aka sa mana su a sallar wuturi. So da kunuti yana zuwa da ma'anar ibada, yana zuwa da maganar dagewa wajen bin Allah, nisantar laifuffuka, duk abin da ka san gaskiya ne ka tsaya a kansa ka aikata. Yanzu za ku yi mamaki yadda kuka amsa kiran Allah na ku sa hijabi, ku sa niƙabi. Yanzu watan ta ganki da hijabi ta ce, oh, wannan fa ba wayayya ba ce. Ita a gurin ta wayewa ki fito kama akuya shine kika waye. Ku kuma gurin ku wayewa shine ka ba Allah da manzansa shine ka waye. Ki lullubi, ki sa hijabi, ki rufe jikinki, kin bi dokar Allah. Kuma an ɗauka hijabi fa kayan fita ne, ba wai kayan gida ba ne. In dai ba wani ne zai shigo ba, ai ba za ki sawa mijinki da 'ya'yanki hijabi ba ko? Akwai waɗanda Allah ya bayyana cewa su ana iya bayyana musu kwalliya. In kun tuno su a cikin suratul Nur, su 12 Allah ya lissafo ya ce wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw aba'i bu'ulatihinna aw abna'ihinna aw abna'i bu'ulatihinna aw ikhwanihinna aw bani ikhwanihinna aw bani akhawatihinna aw nisa'ihinna aw ma malakat aymanuhunna aw tabi'ina ghayr ulil irbati min ar-rijal aw at-tifl allazina lam yadhharu ala awratin nisa. Waɗannan su biyu ba a sa musu hijabi. Na taɓa yin wata lacca mai suna mutum 12 da ba a sa musu hijabi. Na wasu suka ce, a mutum 12 ba a sa musu hijabi. In ce ku zo ku ji lacca mana, me na faɗa? Mutum 12 da ba a sa musu hijabi sunan laccar. To kun ji su a shi a suratul Nur. Allah ya lissafo su ya ce waɗannan na yadda a caɓa kwalliya su gani. Waye na farko? Bu'ulatihinna, illa li bu'ulatihinna. Akramaka Allah, bu'ulatihinna ne a farko ko? Ƙarama. Illa li bu'ulatihinna. Sai me? Au aba'ihinna. Yanzu babanki zai zo gida sai ki sa hijabi ki sa niqabi, babanki da ya haife ki. Kun sai yana daga cikin abin da ƴaƴa mata suke jin daɗi a duniya irin a ce babana ya zo gida, ya zo ya gani. Suna jin daɗi, ta ji kamar ta shiga aljanna. Ka ce ke ki shirya gani nan zan zo ka miki ziyara. Baba da kanka ce to me da kaina? To wannan yana wa ƴaƴa mata daɗi a ce babanta ya zo har gida, ya zo ya gaishe ta ita da ƴaƴanta. Profesa Mansur ya ka a cikin littafinsa na sharhin da ya ma'iziya cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana zuwa ne shi ya gaishe da iyalansa, ba shi yake zuwa su zo su gaishe shi ba. Mu ku kamewa mutum zai da sassafe sai ya zauna ya haka. Mai gida an tashi lafiya, lafiya lau. Wai ita amsawan ma ba za a yi ta lafiya lau. Kai ku je ku gaishe da babanku. Shi fa baban da ya kamata ya je ya gaishe ku, shi da aka bashi amana. Nana Aisha ta faɗa hadisin nan tace ranan ma da aka yi min kagen nan sai da Annabi ya zo sallallahu alaihi wasallam, amma sai ban ga irin fuskar da na saba gani ba. Sai ya ce kaifa tiku. Kuma gashi nan Sheikh ya kawo mana cewa so uku Annabi sallallahu alaihi wasallama yake zuwa ya je ya duba iyalansa. Akwai zuwan safe, akwai zuwan yamma, akwai kuma haɗuwar dare. Inda yana gari da sassafe in yayi a sallah asuba ya gama zikirinsa sai ya zazzagaya su. Ba shi yasa ya tarar da wannan sahabiyar tana zikiri ba, yace ke tun da rabaki zikiri ke ta ce eh, ce to ina da abu uku duk yafi wannan nakin. To ga mun naka uku mana nima ajanawa. Sai ki ce subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Kin wannan zikirin kawai ki tashi ki ci gaba da girkinki.
Yi kafa uku, duk kin share wani mai dogon carbi mai dogon, duk kin share su. So da in kin san me kika ce wa Allah, zaki sa abin yafi ƙarfin carbi ya ƙirga, yafi ƙarfin calculator ta ƙirga. Subhanallahi wa bihamdihi sai kici adada khalqihi. Nawa ne halittun Allah din? Adada khalqihi, adada khalqihi, ba iyaka. Sai me? Adada khalqihi wa midada kalimati wa rida nafsihi, wa rida nafsihi, rida nafsihi, tab yarda Allah. To ba a san ma me iya adadin abubuwan da suke ƙarƙashin abin da Allah ya yarda da su ba, na ibadu, na ayyuka, na mutane, na babu iyaka. Sai me? Zina. Wasu kan ce zina, ba zina ba ne, zina minal wazni. Kaki saya, kaki ce zina. In kika ce zina, kwalliya kenan. Zina kuma minal wazni, nauyi, nauyin al'arshi wanda mala'iku suke ɗauke da shi. Al'arshi in ka ɗau duniya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, in ka jefa ta akan kursiyu, kamar ka ɗauki taro ne ka jefa a daji. In ka ɗauki kursiyu ka jefa akan al'arshi, al'arshi bai ba zai san an jeho wani abu shi kursiyu ba. To shi wani al'arshin akwai wani sikeli da za a ɗauka a ɗora al'arshi, to lambar da ya bayar ita ce tasbihin da kai. Sannan midada kalimatihi, Allah ta'ala ce da za a mayar da dukkan bishiyoyin duniya su koma alƙalami, dukkan kogunan duniya ga baki ɗaya su koma tawada. Li kalima lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi. Sai kace midada kalimati, midad kalimatihi, kalmomin da ba su da iyaka na Allah, wanda ba wanda ya san yaushe Allah ya fara magana, yaushe zai kare. Kalimatullah shar'iyya, kalimatullah kauniya, kalimatullah takawiniya. Mango wannan zikirin ba shi da iyaka, ba shi da iyaka kawai, amma kuma kafa uku duka bai ci maka minti ɗaya ba, amma kuma ka wuce duk wani mai zikiri a duniya. Duk abin da zaka faɗa Allah, ba dai carbi zaka ɗauka maka ce ka kai 100 ko ka kai 1000 ko ka kai, to in ka kai 1000 aka san 1000 kai bai kai yawan yashin gidanka ba ma, to kai kace adada khalqihi. To kun ga kunuti yana nufin sanya ibada a gaba da kuma jajircewa a kanta. To sai na huɗu ko, wasadiqina wasadiqat, da masu gaskiya maza da masu gaskiya mata. Inda Allah ya taimaki mata, su ba sa ƙarya sosai.
Sai dai su tsegume.
Akwai tsegume kan da gulma da tsegume kan wani akwai su, amma ƙarya ai wani kuma ne malama hadisi ana samun mace kazzaba mai wa annabi ƙarya?
Ba a taɓa samu.
Ka ji ba? Profesan hadisi ya ce ba taɓa samun mace ta tsugunna ta share annabi ƙarya ba. Duk makaryatan da aka samu maza ne, ba inda aka samu mace makar sai dai a ce majahuliya. To dama wace ka santa inda mata aure ce, ya ce majahuliya la tu'rafu, to da kaifa tu'rafu inda ba yawo take ba. Akwai ranar muna magana a Zariya, ina gaya mata cewa ina shirin fitar da wani littafi sunansa Gwarazan Musulunci guda 100 mata. To sai nake zan zo samu Malam Mansur ya tattaro min wasu matan. Daga ciki akwai Karima a Karamakalla, wanda kusan da ita muka dogara akan ruwayar Bukhari. Wannan Buhari da muke ta karanta, malaki karanta mana haddasa na waye, to ruwayar mace ne Karima. Shi ne a kusan kafin ta Abu Zar ta fito yanzu ta shahara, ruwayan Karima da ita kusan aka dogara. Kuma a cikin al'ulama ul'uzzab ya kawo ta mata, ita bata ma yi aure ba saboda tsabar ibada da hadisi. Sana ko ta mata da na gani a siyar, ita ma ka kawo ta cikin wannan anis kake, sunanta Bibi. Bibi, ha akwai littafi Juzu'u Bibi, malamar hadisi ce, tana da babban littafi sunanta Bibi. Wata ce ta tambaya wa karama kalla kullum sai ku ta faɗa maza sun ce duk ba masu tafsiri ne mata, ba malaman hadisi ce. Ki jira baiwa Allah, zan fito muku da mata 100 a hadisi da Qur'ani da fiqhu, Har kuma da na waɗannan zamanin ma zan saka. Irin wanda suka shiga gasar Ƙur'ani suka zo na ɗaya ɗin nan a duniya. Su ma akwai wata Amina da na kira ta daga Maiduguri, ba za a saka ta a ciki. Ita ta zo na ɗaya a Najeriya. Alƙur'ani duk ta bazan da mata duk ta wuce su gaba ɗaya. Allahu akbar. Ƙira'a 10 da tafsiri. Kowace ƙira'a ka ja mata a duniya sai ta kama yi. Kuma 'ya'yanku ne. Kun ga ashe mata kuna da dauri sosai, ba a fito da ayyukan da kuka yi ne. Shi yasa saboda mata su mafiya a suturce suke. Yanzu ne da aka fito ake yaƙan mu da ku, shi yasa ma muka fito da ku. Amma asali ku zaman ku a gida ku ta ibada, kuna renon matasa suna zuwa suna kare addinin musulunci. Amma da bature ya ga da mace da yaro sai yake a ƙoƙarin ya amfani da su ya yaƙi musulunci, ce an cuci mata, an cuci yara. Kullum maganarsa kenan. To alhamdulillah. Don haka masu gaskiya maza da masu gaskiya mata. In akwai wacce take ƙarya, mu dai ba mu san mata da ƙarya ba. Dan mace ko sulhu aka za ta ce malam zan faɗi gaskiya, to fa sai ta faɗi gaskiyar nan wallahi. Allah ya muku wannan baiwar. Amma gulma da tsurku da kini da tsurku da wane ne ɗayan tsugudidi da tsugudidi da tsurku, wannan ka ana ɗan taɓa. Kuma yanzu maza ma sun ɗan ɗiba. In za ga da maza su ma majalisa sai suka ji ana tsurku ana abin nan ɗin. Saboda haka alaikum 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 bisidiq fa inna sidiqa yahdi ila albir wa inna albirra yahdi ila aljanna wa la yazalu rajul yasdiqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqa. To kun ji na nawa kenan? Na huɗu. Wasabirina wasabirati, da masu haƙuri maza da mata. Kawai haƙuri ya kasu uku kawai shikenan. As-sabru ala ta'a, as-sabru anil ma'asiya, as-sabru ala al-aqdar al-mu'lima. Mun ka riƙe haƙurin nan uku ya ishe ka jarin lahira. Haƙuri wajen bin Allah. Yanzu kun yi haƙuri ga zafi ga yanayin gari, amma kun saka hijabinku, kun saka niƙabinku, saboda kuna son Allah ya saka aljanna. Yanzu wata ce ni wallahi hijabin nan zafi wallahi malam ba mai dan laushi laushi da dan taushi taushi. Ca ta ba ta da hijabi sai na saka ɗinka mata guda uku. Aka mata ci wash malam ba cotton ba cotton. Na ce to ai cotton ɗin kenan. Wai ba mai laushi laushi ce ai ba mai, ai in aka sa mai laushi kuma ai yana da sharaɗi guda bakwai. Kafin a kawo miki sai da aka duba wannan sharaɗin. Ba wai ke zaki je kawai ki tsauki yadin da ya miki a kasuwa kawai ki shiga ciki ki ce kin shiga hijabi ba. Wani ma kawai alawaya take samu, wani ta samu gyale sai ta ɗinke gyale ko ta shiga cikin gyale tana tafiya duk surata a bayyane, ko kuma wai ita a gurin ta hijabi ta sa. Hijabi yana da sharuɗa guda bakwai ko a cikin hijabul mar'a da kuma littafin jilbabul mar'a da kuma littafin da malamai suka wallafa akan khimar da waye, duk sun faɗi sharuɗansa. Ba haka kawai ake sa hijabi ba, sai ya zama mai kauri, sai ya rufe jiki gaba ɗaya, kakkai ya kakkama jiki, a mamatse shi ya kakkama jiki yana nuna sura, kada kuma a fesa mata turare, kai ya kama da kayan kafirai, kada ya zama an yi amfani da yadi na shuhura na neman suna, ka a sa turare. Sharaɗin fitan mace mai gaskiya shine guda bakwai ne. In za ki fita, kada ki fita waje kina rangwaɗa muryarki a waje. Muryar da zaki a gida daban, muryar da zaki a waje daban. Ta waje ba ta jawidi, ba ƙalƙala kubura, ba ƙalƙala sugura, ba gunna, ba iƙilabi, ba madda, ba izhari, ba ikhfa'i, ba madda. Kawai haka zaki yi ta tsura. Kuka kina tare da mijinki, wannan sai ke rangwaɗa murya ke da ke so, amma a waje kake rangwaɗa murya. Kun ji ɗaya? Na biyu, kake bayyana kwalliyarki in za ki fita waje. Mun faɗi mutane 12 da ake bayyana wa kwalliya, za ki koma suratul Nur ki karanta su. Sannan na uku, kada ki bayyana tsiraici. Tsiraici shine yanzu sai kaga an tsaga riga gaban mama yana fitowa, Kuma a yi wani irin matsa baya, a yi wani irin riga mai siket, wai welcome and goodbye. Wannan abubuwan sai an kula da su. Kuna ji ko? Nawa kenan? Rufe tsiraici, rufe kwalliya, murya, sai turare. Turare, Annabi alaihi salatu wassalam ya fassara mana me ake nufi da turare. Yace turaren mata shine wanda launinsa ya bayyana, ƙanshinsa ya ɓuya. Turaren maza shine wanda ƙanshinsa ya bayyana, launinsa ya ɓuya. To yanzu kin ga body spray, wasu kan ce to mala irin su body spray wanda in ka fesa kai ne zaka ji a jikinka baka tsami ko baka wari. Nace wannan ai baya cikin turaren da aka hana, tunda an ce sai wanda ya bayyana, ƙanshinsa ya bayyana, wanda iya ƙanshin a kanki ya tsaya, to wannan ba shi da matsala. Sannan huɗu kenan ko? To na biyar, kakki samu ikhtiladi. Me ikhtiladi? A cakuɗa maza da mata, kamar wajen hawa mota, wajen hawa babur, wajen zaman ofis, wajen zaman makaranta, wajen aiki. Ko da yake alhamdulillah yanzu arewacin Najeriya zaka ga komai, wala ko jirgi da za mu hau jiya sai na ga ka an ware layin mata, an ware na maza. Masu sukanan ma suka ware mace a nan, suka ware namiji a nan. Nace sako yana isa kenan. Kun ga wannan ci gaba ne, komai a ware mata, a ware maza. Sannan kake abin da ake kira khalwa. Shi kuma khalwa, ku shiga wani guri daga ke sai wani ba maharaminki ba, ba ko a gurin sai ke sai shi, to wannan ba a yi. Na shida ko? Na bakwai, ka kuma ki miƙa wa kowa hannu ku gaisa, in ba ɗanki ko mijinki ko wanki ko ƙaninki ba. Duk wannan kina iya musafaha da su. Kin gamu da wanki ki ce assalamu alaikum, ku gaisa. Mu ƴaƴanmu duk da matan da mazan duk gaisa muke da su, wannan ƴaƴanka ne. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam kaga ya tashi ya taro Fatima, ya zo ya zaunar da ita a kusa da shi. Su Laraba al'adar su ce wannan mai kyau. To wannan su ne dokoki
Rubuta tambayoyin
guda bakwai da za a kiyaye. Haƙuri ga barin saɓon Allah. Duk abin da Allah ya haramta mu nisance shi, mu yi haƙuri mu bar shi. Sai haƙuri akan ƙaddara mai raɗaɗi. Wani ya samu, wani ya rasa, wani ya yi farin ciki, wani ya yi baƙin ciki, wani da yana da shi ya dawo baya da shi, wani baya da shi ya dawo yana da shi. Shi yasa nake gaya ma wani, nace da samu da rashi duka jarabawa ne. Da samu da rashi duka jarabawa ne. Amma bari ku ga, idan ka samu bayan baka da shi, to kai aka jarabta. Idan ka rasa bayan kana da shi, ita aka jarabta. Kun gane? Ke ce kika ga mutum hamshakin mai kuɗi sai kika aure shi, bayan an yi aure da shekara 2 sai ya tsiyaci. Yaya? Wa aka jarabta? Ke aka jarabta, ko ki zauna ko ki fita. Shi kuma yana talakansa talak, ya ganki yake kika ce kina son sa a talaka talak din, har kika yarda kika aure shi a talaka talak. Malam yana auren ki kuma sai arziki yayi sama. Wa aka jarabta? Shi. Sai ka ji mutum ya fara, wallahi matan nan wato dama dai kawai larura ce, lokacin ba ni da hali, ba ni da ƙarfi, wutar kashe gobara ce, ladan noma ce. Ya ta ka abu yana kushe ki. Yanzu a fita taro, yanzu na fita da wannan. In za ta shiga gaban mota ma bata iya kunna AC ba, da ta iya remote ba, bata san abubuwan zamani ba. Wai shi yanzu so yake canza mata, ya canza abokai, ya canza gida, ya canza riga, ya canza gurin zama. Baiwa Allah, ke kin yadda kin zauna da shi ba shi da shi, kuma yanzu yana so ya kala ruwa da zai kore ki bayan kin tsiyace. Kuma duk yana faruwa biyun. Akwai wanda ya tsiyace, matarsa ta ce ita gaskiya ta gaji da wannan zaman. Ita ke haƙuri da arziki da rashinsa a hannun Allah yake. Tace ita gaskiya wahala ya mata yawa wallahi, duk ta sai da kayayyakinta, ta saba da kashe kuɗi da jin daɗi, yanzu babu. Ƙarshe dai ta fita. Tana fita bata daɗe da fita ba sai Allah ya damar da arzikinsa. Sai kuma ta rubuta wasiƙa, wallahi sharrin shaiɗan ne. Kaga shaiɗan fa da ya bayyana sai ya gaura mata mari, ya ce ni ina muka haɗu da ke na ce miki ki fita. Saboda haka wannan, saboda haka a yi haƙuri da zaman aure. Kuma mata ana muku shaida da haƙuri. Kuma dama yadda Allah ya halicce ku ma ai dole ku yi haƙuri. Wacce za ta ɗau ciki wata 9, ta zo haihuwa ta sha wahala, ta zo ta shayar, ku yi reno, ga yara suna kuka ana karatu, ga zafi, amma kun yi haƙuri. Shi yasa mace aljanna ki tana cikin aure. Kakki wasa da aure. Kakki ɗauki matan da suke fassara aure a matsayin zaman banza. Suka ji an ce to tana zaune a gidan mijin nan ba abin da take yi, tana zaman. Yanzu na Allah aure zaman banza ne? To shine ai auren zaman ki kaɗai a gidan ibada ake rubuta miki kina yi, ranke daɗe. A cikin ibada kike, a cikin aljanna kike. Ki ɗora ruwan wanka, ki ɗora na yara, ki ɗora na mai gida, ki yi shara, ki wanki, duk a cikin lada ne. In baki ɗauki wani a matsayin lada ba sai ki ta damuwa. Komai a ɓata miki rai, a kyautata miki, duk lada ne. Amma ba laifi mace tana ɗan neman kuɗi saboda 'yan larurori. Maza suna da saurin fusata ana gaya musu buƙatar naira 5, naira 10, naira 20, naira kaza. Sannan akwai abubuwan da mun san kuna da su na buƙatu ba gaya mana kuke ba. Kai ma kawai gani kake ana yin su amma ba a gaya ma. Kayan kwalliya da wasu kayan tsafta ɗin na mafi yawa ba a gaya wa mutum. Ba a cewa ka kawo kuɗin jagira ko kaza. Ɗan canjin nan da aka samu na cefane da na abinci a cikinsa ake gutsira a yi waɗannan. Shi yasa ni na yi fatawa cewa duk canjin kuɗin abinci, canjin. Kun gane aiko? Yawwa. Canji ne, ba fa ki ɗiba ba ranke daɗe, kake je ki ce mala ya ce a ɗiba. Canji yanzu misali wani zai ba da 2,000 ya ce ai cefane, sai kika je inda ake samunsa da arha kika yo shi a 1,500 kuma ya daidai da na 2,000. Na'am? To wannan 500 ɗin su ne za a sai ai kayan su kwalliya, su abubuwan tsafta da tsarki da al'ada da sauran abubuwa da ba gaya mutane su ake ba. Wasu ba su siyo su suke yi ba. In gani? Yanzu da wuya ku ga wani ya je ya siyo matarsa pant guda 100 ya ce aje rigan mama guda 100. Duk waɗannan ba tambaya ake yi ba. Ko? To, auduga na al'ada duk ba tambayar su ake ba. Su jagira su abubuwa duk ba tambayar su ake yi ba. To irin waɗannan 'yan canjin da su ake, kuma ni abin da na yarda da shi, kuma na sha faɗa, kuma na gani a aikace. Wato in kana da wayo, ko da yake ba zan faɗi wannan sirrin ba. Wato ni da in riƙe kuɗi, in ka ɗauki kuɗin kana da 100,000 yanzu, ka ce wa matarka ungo 50,000 a dinga yin cefane, amma a kula, a ba a hankali. Wallahi in ka kula duk kuɗin kai za a kashewa. In ka ce mata ungo 50,000 na cefane, wannan kuma 50,000 naki ne, wallahi 50 ɗin ma kai za a dawo da su. Sai kaga an canza maka kwanuka, an canza maka cokula. Yanzu da nan ga wani gwaninta na ba mata kuɗi, kawai sai na zo na tarar da komai sabo. An canza cokula, an canza flask na zuba abinci, an canza kanci. Wannan fa suka ce ai kuɗin da ka bamu ne. Cika Allah muku albarka. Wato kuɗin da aka baku ma mu kuke ƙara farantawa da shi. Wallahi ne mamaki, sai da na ji tausayin su. Na ɗauka su je su na ga duk abin da aka siyo nawa ne. In kwalliya aka yi tawa ce, in tufa aka sa ni za a ce na kyauta an ganta da tufa. In kyauta ta yi ni za a yaba a ce matata ta yi kyauta. In gidansu ta aika farin ciki za su ce matarsu ta yi kyauta. Duk abin da aka yi dai credit ɗin aka zagaya kaina zai dawo.
In sadaka ta yi ca za a yi matan malam ta yi sadaka. In kyauta ta yi ca za a yi matan malam ta yi. In kwalliya ta yi ca za a yi ka matan malam ta ci kwalliya, malam fa ya motsa. So credit ɗin da duk kuɗin da muke ba mata, credit ɗin kanmu yake dawowa. Saboda haka Allah ya muku albarka. Sai me? Wal khashi'ina wal khashi'ati. Shi khushu'i asalinsa aikin zuci ne ko? Zalika liman khashiya rabbahu. Ka sa dan wani motsi a ranka. Amma malamai sun ce abu huɗu ne in ka sa su a ranka. Na farko, ka girmama Allah. Na biyu, ka ƙaunaci Allah. Na uku, ka ji tsoron azabar Allah. Na huɗu, kai kwaɗayin rahamar Allah. Abu uku hudun nan ka sa su a ranka, zaka ji cewa ba ka son rabuwa da Allah. Kana son sa don Allah ne, kana girmama shi don Allah ne, kana son rahamarsa don Allah ne, kana tsoron azabarsa don Allah ne. To in kai haka ka samu khushu'i. Wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati, da masu sadaka maza da mata. Wannan ku ai mata akwai sadaka. Wata ran Bilal an yi wa'azi, ya zo ya shimfiɗa abin nan mayafi. Annabi yawa mata wa'azi a lokacin ranar Idi. Malam suka dinga ciro dan kunne suna jehowa na gwalagwale cewa je aikin Allah da shi. Wallahi akwai lokacin da wata mata muka yi magana za mu kafa gidan marayu a Gombe, ta ciro ɗan kunnanta na gwal ta aiko da shi, ta ce a siyar a aikin musulunci. Ta kira Malam Abdulrahman na Kaduna, ta ce masa ita ta ji malam ya magana akan kafa gidan marayu, amma ita ba ta da kuɗi, amma ga abin nan da aka sai mata, tana da abin nan na gwal, tana da gol. Ta kira Malam Abdulrahman, ta ba da gol ɗin nan, aka kawo gol ɗin nan, aka je kasuwa aka sai da shi, aka zuba abu kuɗin a cikin gidan marayu. Mace da son kwalliya amma kaga ta cire gwal ta bayar aje a aikin musulunci. Akwai lokacin da a wani masallaci aka ce ana neman kafir, mata suka haɗa kuɗi, malam suka sissiyar da abubuwansu, suka zo suka canza wa masallacin kafir gaba ɗaya. Saboda haka wajen sadaka wannan ba a kushe muku. Sai me? Wasa'imina wasa'imati, a gurguje, masu azumi maza da mata. A azumi akwai na farilla, akwai na nafila, kuma ga azumi ya gabato. Na san za a yi muku lacca akan tsarabar Ramadan da abubuwan da ya kamata mata su kiyaye a cikin Ramadan. Wal hafizina furujahum wal hafizati, da masu kiyaye mutuncin su maza da mata. Mace za ta kiyaye mutuncinta ne ta hanyar kar ta samu kanta a cikin wacce take aika duk wani laifi na jinsi, banda zina, banda maɗigo, banda duka wani abubuwa na rashin mutunci, kada mace ta shiga. Wadhakirina Allah kathiran wadhakirati. Wannan kika riƙe Hisnul Muslim da Qur'ani ma ya ishe ki. Na san ana muku Hisnul Muslim kuma haddace shi, ga Qur'ani, ga azkar, ga salatin Annabi. In kika hada wannan nan shikenan. To a taƙaice dai wannan aya kun ga duk abin da muke buƙata a musulunci akwai a ciki. In ka ga dama zaka iya faɗaɗa ta ka wuni kana bayani akan ta. In ga dama zaka iya tsuke ta ka gama ta a awa ɗaya. To yanzu na tsutsuke da na har haɗe saboda lokacin. A nan za mu tsaya. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Inda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfiratuh. Sheikh, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Malam Umar, yaushe za ku rufe makaranta ne?
Ranar Laraba.
To Laraba idan Allah ya nufa zan zo in muku karatu kan azumi in Allah ya so. Malam, akwai tambayoyi ba su da yawa, ina so a dan a gurguje a amsa su. Malam, do Allah menene sunan ma'anan sunan Humaira?
Humaira kyakkyawa kenan. Domin humr yana nufin ja. Su kuma Larabawa suna da sumru. Sumru shine mai muke cewa mai ruwan tarwada. Akwai kuma fara, za ku ganta gau ɗin nan. Akwai kuma wacce suke kira humra. Ita ce ai ga humra ma kuna shafa ai. Yawa, to kyakkyawa kenan.
Malam, wannan wani lokaci takan lura mijinta yana cikin wani yanayi na buƙata zuwa gare ta, kuma tana ci al'ada, sannan tana jin tsoro in ta ƙyale shi zai fada wani hali. Me shawara a gare ta?
Shawara ai guda huɗu ce. Na farko akwai istimta. Istimta shine jiyar da juna daɗi ta hanyar da ba saduwa ba. Ma'ana dai in dunkule muku kawai kan in faɗi abubuwan su faɗi.
Abu biyu kawai za ku kiyaye. Duk abin da ya tunano a kanki ki yi shi, banda abu biyu: banda saduwa ana al'ada, banda saduwa ta dubura. Amma kowane irin abu zaki ki faranta mijinki rai kawai a dunkule ki je ki. Kakki maki tambaya, malam kaza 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 fa, duk abin da ya faɗo a ranki in ba biyun nan ba, tafi. Suna da yawa amma ba zan faɗe su ba saboda suna da nauyi, amma dai na cire miki na haramun ɗin. Na'am?
Wani ba ƙauye ne bai iya wayannan abubuwan ba, shi sak
Dan sak ne.
Ita zarce.
A kai ka ƙyale su, ƙyale su, za sane.
Koya mashi ko?
Sun sani ƙwarai kuwa. Eh, koya masa za a yi.
Malam, mai takaba tana iya sa roll on ko body spray?
To, ita da yake an ce duk abin kamshi ta nisance shi, har ma suna ga in turare mai kamshi ne ta cire shi, saboda wafa bi haƙƙin zauji. Wato yanzu fa mata suna so su daina takaba a karama kalla. Yanzu wata goma a karama kalla in sai na yi wata 4 da kwana 10. Na ce iye, mijin naki ya mutu ma kina ce wai an ce wai ta kwana 40, wai ragowar ukun kuma wata ukun kuma idda ne. Na ce to ba haka ba ne, za ki yi wata 4 da kwana 10. Duk abu mai kamshi da duk abu mai kwalliya ba za ki sa ba, ki yi haƙuri, in ya wuce sai ki koma kwalliyarki. Saboda haka, amma sun magana kan turaren wuta na ɗaki da kuma freshener, don ba ki zauna kina ɗoyi ba, musulunci ba so yake ki ɗoyi ko ki wari ba, ki wanka ki wanki. Kwalliya dama miji ake, wato baya nan ya mutu. Su jagira da jamfarce da su ja ido duk miji ake sa baya nan, to me amfanin sa su tunda ba aure zaki ba? So abin da zai kashe kanshi, zai kashe wari a gida, wannan za a sa, amma kake sa turare wanda zai zama a jikinki, irin su turaren wuta a ɗaki.
Idan janaba ta haɗu da haila ya za a yi?
Sai a yi wanka ɗaya da niyya biyu.
Wayannan kusan su ne tambayoyin da muka tantance, sauran da bamu ansa ba kamar ba buƙatan karanta su. Maganar Malama Aisha da kuka yi kuma za mu yi nazari, amma dai na sanar da Malam Umar cewa daga laifinku ne. Muna buƙatar 100,000 da 'yan kai domin mu yi albashi a wannan makaranta, amma kowane wata 40,000 kuke haɗawa, sai mun ciro daga akawun ɗin wata makaranta mun cika muku. To kuma ana haka ku ce mu ƙara muku malama guda, ba za mu iya ba. Don haka waɗanda ba su biyan kuɗi su biya. Mun san kuna da adadin da 2,000 ake biya, muka mayar da muku shi 1,000 ko? To idan aka samu ƙari to za mu ƙara malama, amma da yanzu ba za mu iya wuce abin da muke iya bayarwa ba. Allah ya muwafaka, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka wa mazajen ku da alkhairi, Allah ya muku albarka, Allah ya mu iyayenku albarka, Allah ya mu wannan ƙasa albarka, Allah ya zaunar da mu lafiya. Malam Umar, akwai wani sako? To bari mu barka da su sai mu fita da malam ko?
Daman saƙon da muke da shi gobe da Talata da Laraba za mu yi karatu na littafin As-Sarimul Battar fi Tasaddi Lissaharatil Ashrar. Na koya muku yanda za ake sihiri da kuma yanda za ku iya warware sihiri da kuma yanda za ki bi ki gano yaya aka yi wannan sihiri ne ko ba sihiri ba. Kowa ya zo da hankali ya ɗo a biggatai. Ku tsaya, ku bashi, ku bashi, ku tsaya. Za mu yi karatu akan yanda za ki yi ki gano wannan sihiri ne aka yi miki, kuma ke ki warware shi da kanki ba tare da ke zo wani wuri ba. Kuma in Allah ya so ku kanku mata ma za ku koyi yanda ake warware sihiri hakkuwa wasu insha Allah. Sannan ranar Laraba Furob insha Allah zai gabatar muna da lakca akan azumi kamar yadda ya alkawali, wanda ranar da za mu rufe kenan. Wayannan karatuttukan suna da muhimmanci, muna roƙon ku sanya Malam Aminu Daurawa cikin addu'o'inku na alkhairi, saboda gaskiya dai mun fa'idantu sosai. Allah ya kai shi gida lafiya. Ku bari in dan taka masa. Ku zo. Ku bari a hankali wata ta tashi ta ɗo wayoyin ta gwada ma kowa ta bashi. Malama kina iya zuwa.
Wai, na ruwan gidan waya. Wannan?
A koki an kashe ko? A ba kawai. Ko ka sa mu da tamu. Ka sa mu da tamu. Sa mu da tamu ɗin nan.